To kwanaki kun ji wani malami, wani yaro ɗan Gombe, wanda ya zo ya ta maganganu akan ƙungiya, har yana cewa tunda shi bai san tarihin ƙungiyar ba, bai san ta ba, illa iyaka dai ya zo ne kawai da ka Allah ya azurta shi ya samu shiga ƙungiyan, kuma albarkan almajiranci ya samu, maimakon kuma ya daraja ƙungiyar, sai kuma asalin wanda suka yi aiki suka kafa ƙungiyar su yake cima mutunci, wanda suka rasu da wanda suke raye. Wanda ni ina tausaya masa, in ba tuba ya ba ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Mutum bai ma addini aiki ka zage shi ka ci nasara, wallahi ba ka yi. Duk mutumin da yake zagin magabatansa wajen aikin alkhairi, to ɗayan biyu sai ya same shi, ko ya mutu lokacin da yake tsananin son rayuwan, ko kuma Allah ya kashe zuciyarsa. Wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ga tambayoyi da zan yi masu waɗannan 'yan tawayen. Ba su a ce musu 'yan tawaye, kuma sunansu kenan, don shine adalci. Tambayoyin da zan yi, na ɗaya, lokacin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi tafiya, wane ne ya zo Sultan Bello ya karanta Aqidatul Sahiha? Waye ne? In za mu yi wa kanmu adalci, Sheikh Ismail Idris ne. Babu wani malami a ƙasar nan da ya isa ya ɗaga kai yayi, babu. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta Aqidatu Sahiha ne ya ajiye saboda 'yan bayan sun zo su karanta su ga abin da ke ciki, su gane illa da sharri na ɗariƙu. Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da ya zo ya ɗauka, shi da kansa yana faɗa ce da na zo sai na watsa, sai Kaduna ta rikice, wannan su yi gabar, wannan su yi yamma, wayyo Allah kaza kaza. Ɗaya. Na biyu, me yasa aka yi taron kafa Izala a Jos? Kai wannan yaro ɗan Gombe, lokacin da aka kafa Izala kana ɗan ƙarami. To amma me yasa aka kafa Izala a Jos? Saboda a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya a Jos yake. Na biyu, wannan tambayar na neman ansa a wajen ku. Na uku, waye da waye Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya turo lokacin da za suka wakilce shi lokacin da za a kafa Izala? Ba turo waye aka wakilce shi ba? Ya turo a Sheikh Lawal Abubakar da a Sheikh Ibrahim Arab, Allah ya gafarta musu gaba ɗayansu. Su suka wakilci malam. Wanda ya raɗa mata suna a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wancan muhadara na gaya muku. Duk aka taru da malamai, sai ya ce wannan ya kawo suna ne ya kawo suna. Sheikh Ismail ya ce mu ce Jama'atu Izalatul Biɗa kawai. Da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya tashi turo a Sheikh Lawal Abubakar da Sheikh Alarammansa Ibrahim Arab, sai ya ce to ku ƙarasa musu da wa Iqamatus Sunna. Wannan kun ji yadda aka yi, musamman yara matasa a Jos ɗin nan 1978. To wa ya raɗa ma ƙungiyar suna? Sheikh Ismail Idris. Sannan idan Alhaji Habibu Makama Gado da Masu ya dawo daga Lagos wajen fafutukan neman rijista, gunwa yake zuwa ya report, ya ba report? Sheikh Ismail Idris. 1985 kenan da aka samu. In zai tafi zai kira malam a wayan ƙasa, lokacin ba salula irin wannan sai ta ƙasa, tarho, landline ko? Zai kira malam ya hau jirgi domin ɗan sarauta ne kuma mai abun hannu ne. Shine Makama Gado da Masun Kano, Alhaji Habibu Makama Gado da Masu, shine maka Allah ya ji kansa ya kai haske kabarinsa, Allah ya raya zuriyarsa. Idan ya tafi gunwa yake zuwa report? Gun Sheikh Ismail Idris. In izala biyu ce ko uku ne, kamar yadda wani Shata yake cewa ga wani ya ilimin bai da hankali, an ce mishi doctor ya ansa. To an ce mishi doctor ya ansa amma bai da hankali, hasada ya kashe shi da rudu. Ina rantse muku da Allah, Alkur'ani ne a gabana gashi. Wallahi tallahi, cikin manyan Izala na gaba gaba wanda suke da su aka kafa ƙungiyar Izala, na yi tafsiri Bariya 2020 nawa kenan? 23, eh, ko 24 ne aka yi ko 25? Wannan 2024, 2024, don 25 ina Yobe State. Ya ce mun lokacin da shi wannan doctor ɗan Jalingon ya dawo, ya ce wallahi da ya dawo sai ya ce musu, ah, har yanzu wannan ƙungiyancin yana nan? Da ya zauna a cikin garin Jalingo sai ga ai Ahlus Sunna suna da yawa, shi kuma ba zai iya yin ɗariƙa ba, amma dai akwai aƙidar Shi'a a zuciyarsa. Kun san sai yasa ya ce iyayen Annabi ‘yan wuta ne, subhanallah. Kuma ya zo ya yi rubutu ya ce idan ‘yan Shi'a suka zagi na faɗi na Aisha, kai ka zagi sai na Aliyu. Ko bai faɗi haka ba? Ya ce da ya dawo, malamin yana gaya min wannan malaminsa ne, su ne na farko farkon kafa ƙungiya, yana nan da ransa, ni da shi yake gaya min, wallahi azim. Ya ce lokacin da ya dawo daga jami'ar Madina, sukan ƙungiya yake yi. Da ya ga ba yadda zai yi ne, sai da ƙungiyar Izala ya shiga cikin 'yan tawaye. To amma wai har shi ne yake cewa wai Izala biyu ce. To in Izala biyu ce ko uku ne, wa ya kafa na farkon, wa ya kafa na biyu? Muna jiran ansa, ku kawo mana ansa. Na farkon da ya 1978, Sheikh Ismail Idris, ka ce wai 1991 aka yi lokacin da suka tube malam. Suwa suka tube shi? Wanda suka tube malam sunan su 'yan tawaye, ko ba sunan su kenan ba? Za mu zo da hujjoji, mu ba da ka muke magana mu ba, insha Allah. Sannan kuma bayan wannan, wasu na cewa ai malam ne ya kafa, ai ba malam ba ne ya kafa. Waye aka yi ta kamawa ana ta daurewa a cikin Izala saboda wa'azin Izala? Sheikh Ismail Idris ne. Kai ne ba taba daure ka ba, dan lokacin da aka ba ƙungiyar Izala kana cikin ciyawarka, kuma shekarunka bai daɗe a duniya ba. Sannan magana rijista da wannan yaro dan Gombe yake yi, bari ku je da aka yi rijistan ƙungiya. Na gaya muku wancan karan. Lokacin da Sheikh Ismail suke fama, su biyu ne, a Sheikh Ismail bin Zakariya, Alhaji Abiyu Makama Gado da masu, su biyu ne suka yi ta fafutukan samun rijista. Da aka zo za a mata rijista, sai aka ce to abin da ake ciki yanzu za a yi mai Izala rijista. A Sheikh Ismail Idris, Alhaji Habibu Makama Gado da masu Kano, Allah ya gafarta musu, ya ce malam abu ya tabbata, sun ce ka ba da sunayen mutane biyar za a yi rijista. Dukkansu waɗannan 'yan tawayen babu inda ya sayin da aka mata rijista, dukkansu babu. Malam shi ya zauna shi da Alhaji Habibu Makama Gado da masu, ya ce to sunan farko wanda za mu sa sunan ɗan agaji, jami'in tsaron ƙungiya, shine aka sa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe. Wanda aka ai shi Makama ya kawo sunan ɗayan, ya ce bayi da kirki, ya ce bayi da kirki, bai da addini, cire sunansa. Sai malam ya ce bari mu ɗauko Alhaji Bala Japan daga Benue, Allah ya ji kansa, ya rasu, dattijin mutumin kirki. Malam ya ce sashi sunansa yana cikin rijista biyu. Sai malam ya ce na uku bari mu ɗauko daga cikin yara matasa masu ƙoƙarin wa'azi, shine mu ɗauko Malam Yakubu, Alhaji Malam Yakubu Musa Kafancan sunansa. Ya zauna a nan Jos layin Zana, ai layin Inuwa Kano, daga nan ya koma Kafancan, daga nan kuma ya koma Katsina, yana nan da ransa. Ana kiran Sautu Sunna, kuma Sautu Sunna nan Sheikh Ismail shi ya sa masa suna. Ya ce a sa sunansa shine na uku. Ya ce saboda yana da cikin yara matasa masu wa'azi da ƙarfi. Malam ya ce na huɗu ku sa ɗana alaramma na Dr. Alhassan Sa'id Adam, Allah ya ji kansa, Allah kai haske kabarinsa. Malam ya ce ku sa shi. An ce wata ruwaya da yana gaya mana shi ya ɗauka da hannunsa ya rubuta sunan shi. Sai malam ya ce to kar mu bayar a nan, mu aika wani waje. Sai ce mu ɗauko dattijan nan, yana da kirki, duk sati haka zai tattaho ya zo gun malam ya gaishe shi. Shine Malam Hudu ce Kaji Zaria. Malam ya ce sa sunansa. Kun ji sunayen mutane biyar a cikin rijista, su ne aka sa sunansu aka yi rijista da sunan ƙungiya. Wayannan su ne mutum biyar. Ku rinka bin tarihi, ka san tarihi bai yafiya. To waɗannan su ne yadda aka yi. To saboda haka idan lokacin da aka zo za a kafa ƙungiyar Izala, in sake koma baya kaɗan, sai shugaban sojoji na limamai, ɓangaren limamai, colonel ne a wancan lokacin, Colonel Alhassan, Allah ji kansa, ya ba malam haɗin kai 100%. Ya kira shi ya ce Malam Ismail. Malam ya ce na'am. Ya ce kai soja ne mai uniform, kuma ba na jin daɗi in na zo. Ya ce ranar ina gida soji zo ce an kama ka an tafi da kai, da ƙyar na samo ka. Daga malam ya zo yanzu yana zaune kawai sai zo su ɗauke shi a kulle shi, a kai shi gadurun nan a tsare shi, a kai shi nan. To shi lokacin babba ne, sai je ya fito da shi. To ƙarshe dai har suna barazana wa rayuwarsa. Sai ce to za ka kafa ƙungiyar nan, na yarda, duk abin da ya kamata na baka na haɗin kai zan baka, amma na baka shawara ka cire sunanka, saboda kai jami'in tsaro ne. Kuma kafa wannan ƙungiya kuma ga 'yan ɗariƙu sun maka ca akan ƙungiyar, ya ce za ka samu matsala da gwamnatin tarayya. Sai malam ya nemi shawaran, sai ya ce to ranka daɗe, saya za mu yi? Ya ce ka je ka kira su. Shine aka kira su Fadilati Sheikh Kalifan malam na yanzu, a Sheikh Muhammad Sani a Jingir, a Sheikh Alhassan Sa'id Adam, a Sheikh Malam Tanimu Aliyu. Akwai Alhaji ya rasu kwanan nan, Alhaji Isu a Kori Kura Angorogo. Shi ne ya tashi da kuɗinsa, ni da shi muke wannan hiran, Allah gafarta masa, ko Malam Tanimu na hira da shi, da sakatare na wancan lokaci ya aga, yana nan da ransa, Alayi Idi Bai Barkono, yana nan da ransa. Ya ce ka ce musu waɗannan ɗaliban naka su rubuto maka takardan gayyata, suna gayyatanka wajen kafa ƙungiyar Izala. Ya ce to ni zan sa stamp in ce an gayyate ka je. Ya ce amma in aka ga sunanka kai ne ka kafa founder, ya ce la za ka yi rikici da gwamnatin tarayya, ai sojoji, za ka samu matsala da sojoji, tunda a cikin sojojin a lokacin akwai 'yan ɗariƙu da yawa, tunda sunan ba a fahimce shi ba. To wannan kunji shine sanadin da malam ya kira su ya ce ku rubuta, suka rubuta, suka kawo mishi, ya kai masa, aka sa stamp, shine ya je ya kafa ƙungiyar Izala. To an kafa ƙungiyar Izala, Allah ya sa an kafa ta tun 1978, tana tafiya tana tafiya, Allah ya mata albarka. To shaidan mugu ne da miyagun 'yan siyasa, akwai shaidanun aljanu da mutane. Yahudu da Nasara da sauran kafurai sun sa Izala a gaba saboda Sheikh Ismail ya kafa ta dan Allah, Allah ya sanya mata albarka, tana karantar da musulmi sunna, ana son juna, kamar mutum zai iya ɗaukan inda yana da hantarsa zai iya ɗauka ya ba ɗan uwansa ɗan Izala. Haka muke tafiya. Kwatsam sai suka zo suka yi mitin, sun yi mitin nan a Hadeja cewa a cire malam. Abinda kalman kenan, a cire shi. Shi ne shugaba na farko, ba a kuma cire shugaba. Wannan littafi kun gan shi? Kun gan shi jama'a? Sunan shi Sharhu Aqidat Dahawiyya. Wani farfesa malamin jami'ar Madina ya bani, mun yi magana da shi, na je a aikin hajji, wani abu ya haɗa mu da su haka a wani ofis ɗinsu na shiga, muna maganganu haka, da ya ji yanayin yadda nake ɗan daddafawa haka wajen Larabci, sai ce min ni liman ne a Najeriya? Na ce eh. Sai ce ina wa'azi ne? Na ce eh. Sai tura wani malami ya ce ɗauko masa wannan littafi, a can ƙasa aka ɗauko, sai ce to riƙe wannan zai mu amfani.
Wannan littafi wanda ya rubuta wannan shine ta'alif fadilatu Sheikh Abdurrahman bin Nasir Al-Barrak. Idad kuma wanda ya shine Abdurrahman bin Salih. In ka duba wannan littafi, shafi na 408, bari ku ji abin da ya faru. Gabar da ke tsakaninmu mu izalar Jos da 'yan tawayen izala masu kiran kansu ko izalar Kaduna ko kuma izalan Abuja, mu kanmu adalci. Zan karanta wannan kaji. Wallahi yadda suke ƙinmu yanzu, 'yan ɗari kuma ba sa ƙinmu. Bari ga maka, wallahi ba sa ƙinmu. Kuma ga hujja zan karanta maka yanzu. Yadda suke ƙinmu, 'yan ɗariƙu ba sa ƙinmu. Me yasa? Ga hujjoji zan karanta maka yanzu. Allah ya saka wa malaman da suka kira kansu salafiya, 'yan salaf, da alkhairi. Dole in mutum ya aikin alkhairi kai bi shi. Duk wani malami da yake da awan salafiya, da wanda suka rasu da na yanzu, duk ɗaliban izala ne. Amma suna da ginan girman girman izalar. Su ba za su fito su zagi shugabannin izala wanda suka kafa ta da na yanzu ba. Sai su ga su bari su yi zaman kansu. Kuma suna da miliyoyin mabiya a bayansu, kowanne yana da mabiyansa. Me yasa? Saboda hujjar da zan karanta maka a nan yanzu. Bari in karanta sai in yi bayani. In ka duba wannan littafi din gashi, ku duba da kyau a duniya. Da ya kawo ya ce ku sani ya ku musulmi, da Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. A wani gun ya ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. A wani gun ya ce wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Aya ta farko Allah ya ce ku haɗu, ku yi riko da igiyar Allah guda ɗaya, kar ku rarraba. Allah ce kar ku kasance wanda suka rarraba suka saba bayan hujja ya zo musu cewa rabuwa a musulunci sharri ne. Ya ce a wani gun Allah ya ce tabbas waɗanda suka saba a game da lamarin littafi suna cikin saɓani mai nisa. Sai ya ce min manhaji ahli sunna luzumul jama'a. Ya daga cikin manhaji na ahli sunna wal jama'a lizimtan mutane, jama'a ka zauna a cikinsu, wal hazar da kuma tsoratarwa minar furqa, daga rabuwa. Sai ce lihaza, saboda haka qala Tahawi, Imamu Tahawi ya ce, dan Allah mu saurari wannan karatun mu ji abin da yake faruwa a cikin ƙungiyar izala. Yace wanaral jama'ata, muna ganin jama'a hakan cewa mu taru akan guri ɗaya gaskiya ne wa sawaban. Aljama'atu ya ce al-ijtima'u alal haqq, a haɗu akan gaskiya, mu haɗu akan gaskiya na rahu haƙƙan wa sawaban. Wa nara annal furqata, ya ce muna gani cewa rabuwan kan nan sharrun wa azabun, sharri ne kuma azaba ne, wa zaigun kuma karkata ne, an sirati, daga kan hanya madaidaiciya shararriya tital, ita ce hanyar aljanna. Duk wanda suka rarrabu suka saba to sun kauce ma gaskiya. Fa innan nasa, ya ce ka san mutane, idza tafarraqu, in suka rarraba, ya ce tanafaru wa ta'adau, in mutane suka rarraba za su watse, za su yi adawa a tsakaninsu, kamar yadda yake faruwa yanzu a cikin izala. Wa sa'at ahwaluhum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba wannan malami rubutun da ya shekara dubu nawa, dubu da nawa yayi wannan bayani daga cikin salafu sale, amma ka duba a yanzu abin da yake samu. Yace in mutane suka rarrabu, yace to masifa da sharri da azaba zai same su, za su yi adawa, wa sa'at ahwaluhum, kuma halayensu ya saba. Halayen kuma ya ce addiniya wa dunawiya, a addinance ma sai sun yi adawa, sai sun saba, a duniyance ma sai sun saba, addini mai sun saba. Yace wa baga ba'duhum ala ba'din, sashin su zai yi tawaye ya cuci sashi, kullum haka za su rinka neman juna. Jama'a bari mu yi misali, ga Gombe, ga duniya ake gani. Na ce mata ga cikin malaman salaf, ka ɗauko ka je ka fara daga nan Bauchi, makotan Jos, Plateau, ko ka je Gombe, to mu ɗauko Akwai wani ana kiran shi Farfeso Tahir. Bara ƙungiyar Izala ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, Sheikh Hamza Abdulhamid, sun gayyace shi rufe musabaka. Malami ne a jami'ar jiha ta Gombe. Haka ne? Da ya zo gashi nan a duniya, sai ce dukkanmu ɗaliban Izala ne. Ya ce duk wani mai da'awan sunna a Najeriya, ya ce kai a Afirka, ya ce da zai yi da'awan sunna ya aiki, ce a Sheikh Ismail Idris yana da ladansa. Da ba ƙarya duniya yanzu magana da nan zai ji zai gani. Kuma gashi nan a TikTok ana sawa, a Facebook gashi nan. Professor ne, ala ma'anar ilmi kuma, ba wai naje kana yi ka ba, ba irin shi ɗaya yaron ɗan Gombe mai tsalle-tsalle ba. Shi wannan professor malami ne a jami'a ɗaya, kuma malami ne da yake sa littafi min gilafi ila gilafi. Ba shi ba, na gaya masa 2018 da na je wa'azi, duk wannan ihun da kake yi bai da majalisi. Kana da gida a Gombe, ina zaurenka? Babu. Ina masallacin da kake karantarwa? Babu. Kana da gida a Kano, ina zaurenka? Babu. Ina masallacin da kake karantarwa? Babu. Kana da gida a Kaduna, ina zaurenka? Babu. Ina masallacin da kake karantarwa? Babu. Kana da gida a Abuja, ina zaurenka na karantarwa? Babu. Ina masallacin da kake karantarwa? Wallahi tallahi babu. Sai ihu ta jaja ya ringa haka, sai ka ce dan ƙwaya. Yana rawa, ya tara jahilai suna masa kuwa, suna mar ihu, suna tafi, har tafi suke mar. Yana zagin magabatan, suna mai dariya, sun mai da shi gabu saboda yana zagin shugabansa. Ku duba wannan magana da ake yi. Ya ce idan kuka yi, me yasa ranar da suka zo suka ce sun yi tawaye, suka ce da suka ce ba za su ce da suka yi mitin ba za su ce mun kori Sheikh Ismail Idris ba, sai ce sun fita. To da wannan adawa ba za ta yi ba. Me ya ja mana adawa? Magana da yawun Izala. In ka je Kano akwai malaman salaf, su suka fi yawa a Kano, ba ruwansu da ƙungiyar Izala, kuma sunna suke karantarwa. In ka je Kaduna akwai su, duk ƙasan nan in ka je akwai su, kuma duk ɗaliban izalan ne. Akwai professors a cikinsu, akwai doktoci a cikinsu, akwai manyan malamai. Ka duba salaf yadda suke magana. Akwai wani malami kwanan nan, wani malam Trayom ne, malam Trayom da ake kiransa kwaye, Allah saka mada alkhairi. Ku duba tarihin Izala da yi, yace Sheikh Ismail Idris, kun ji akwai wani yaro matashi yana ɗan jiki haka, suna sa shi Abdallah. Ku duba yadda ya magana tarihin Izala, sai da ya ɗauko hoto, ga hoton Sheikh Ismail Idris, ga hoton Sheikh Mahmud Gumi. Yace waɗannan su suka yi gwagwarmayan kafa sunna, yace musamman Sheikh Ismail Idris. Ku duba na Bauchi haka yayi. Allah ji kan Albani Zaria, sai da ya farar sako, farin sako ko ya ɗauko tarihin kafar Izala Sheikh Ismail Idris. Amma ɗan tawayen Izala mai magana da yawon Izala wallahi baya yadda a ce Sheikh Ismail Idris ya kafa Izala, baya yadda. Saboda in yadda ya zama ɗan tawayen ai. Sai ce wasu jama'a ne suka haɗu, aka zo aka yi kaza kaza, aka yi gayyata, aka to su ai jama'a kuma aka suke faɗa ba. Ku duba karatu jama'a, shekara ɗaruruwa ku dube shi gashi. Ya ce idan kuka kaga lokacin da suka zo suka zauna suka ce to, da suka zo suka zauna sai suka ce to a su yau sun fita a Izala, su ce sun canja sunansu. Ai lokacin da suka yi tawayen sun nemi su canja suna, wani mai wayo a cikinsu ya ce in kuka canja, ya ce in suka canja za su hallaka, za su rushe. Tun dama ai sun yi tawaye ne don su karya izalar. Ya ce mu tafi da sunan su, tafi da sunan izalan su ta yankanta. Kuma haka suke yi. Yau in ka samu duk wanda ya ce maka shi salaf ne, lokacin haɗewan ƙungiya da ɗan shekaru kaɗan an shirya muhadara, duk wanda yake jin kasuka na zai ji ina faɗa, a masallacin Sheikh Jafar Adam, Allah ya gafarta masa ya kai haske kabarinsa, Allah ya karɓi shahadarsa. Wanda ya gabatar da muhadarar nan shine Professor wanda aka fi sani da Dr. Bin Usman. Sun gayyaci Sheikh Ismail Idris, ai Sheikh Abu Sheikh Muhammad Sani a Jingir, sai malai ya tura na wakilce shi. Yayi ne akan tarihin Annabi Isa. Tunda aka yi azhar, ai tunda aka yi sallar magariba ya fara muhadara, sai da kai kusan 10 dare. Kuma wallahi malam, in dai ilimi ne, bawan Allah nan ya zuba ilimi. Ina zo ne gani gashi, ka je ka duba gani a Facebook.
Gani gashi yayi karatu sosai. Da ya zo fara karatu sai da ya karanta baiti baiti kusan 27. Ya ce wannan na mataimakin Sheikh Ismail na farko shine a Sheikh Usman Imam. Sai nuna sai ya ce yawancin kuma ba inda kasan kasa, inda kasan idi haka aka haɗu. Ya ce wasu kuma nan ba ku san shi ba. Ya ce shine mataimakin Sheikh Ismail na farko. Binu Sheikh Dr. Binu Usman shi wannan a masallacin Sheikh Jafar inda ya shahada. Da ya gama na yi ta'aliki sai da ya bayani. Amma yau ɗan tawayen izala ba zai yadda a ce Sheikh Mali Sheikh ba izala ba zai yadda ba. Ku duba wannan adawar da ya ce wa sa'ad ahwaluhum addiniya wa dunawiyya. A addinance ma ba za ku zauna lafiya ba, a duniyan ma haka za su nemi ran shugabanninmu. Kar ku ga ana wayannan maganganu za su iya. Sheikh da ya wuce me ya ce? Yace in na mutuwa ne yana nan a garin na ai. Duk wannan da ta sun faɗa. Malai ya fito ya ce in na mutu ko ga an kashe ni, shi to suwa ne? Su ne ‘yan tawaye, manyan ‘yan tawaye a nan garin a lokaci har yanzu. Ya ce wa baga ba'duhum ala ba'd. Ku duba magana. To yau ‘yan tawayen nan masu magana da sunan izala, yadda suke kin izala Jos, wallahi ‘yan ɗariƙu ba sa ƙin mu. Wallahi tallahi ina ga ku ba sa ƙin mu. Ka duba duk yadda suke mana, in kai masallaci a nan za su je su yi. Duba lokacin da aka yi tawa yadda an yi yaƙi a Gombe, an yi a Plateau, an yi a jihar Gongola, Adamawa da Taraba, an yi a wurare daban yaƙi fa. Kai akwai wanda wa ne uwa ɗaya uba ɗaya ba sa magana. Duk an yi wannan, sun je ko gaba. Aka zo muka zo ba ma cin yankan juna, ba ma bin juna sallah, ba ma karɓan sallaman juna. Duk an yi wannan. Ku yara ne ku sani ba, mawai da ta sun sani. Ka je Gombe za ka je ka ga uniform ne, akwai fari, akwai bulu, akwai ja, akwai yankan yan ɗariƙu, akwai namu, akwai na yan tawaye, akwai na yan kaza, akwai yan da'awa. Duk mahauta ne wannan. Ko ne da mahautansa. To wanda bai san illar tawaye ba ne, shi wannan yaro yana ta kwazazzabansa yana shirme saboda duniya tana kansa, amma ni ina tausaya masa ne. Domin ka san gaskiya ka take, ka zama kai ne kuddaru a cikinsu, su rinka turo ka kana zagin dattijo mai shekaru irin wannan da furfura wanda ya ma addini aiki, ya je gari ya musulunta da mutane gari gaba ɗaya. Shi in a ce a kawo mutum ɗaya tak da a ce ya fahimci sunna sanadin wazinsa babu. Babu. To ni na tausaya maka wannan abubuwan da kake yi. To bari in gaya muku, za ka ji maganganun da ake yi. Wannan littafi na muku bayaninsa, Sharhi Riyadu Salihin, na kuduba da ya kawo bayani, ya ce in ya zo zai ce, ah, imam ɗin da ake magana, in dai aka ce wannan shugabanka ne na addini, to muƙaddara ɗin ba malam ne kaba izalar ba, wai shugaban izalar na farko ba shi ba ne? Shi ne shugaban malamai na farko ko ba shi ba ne? Suka ce sun tsige shi, to a musulunci haramun suka yi. Kuma wanda ya halitta ce sun yi daidai, wanda ya karanta hadisin annabi wai shi? Yace da ya kawo Imam Usaimin ya ce wa yahtamilul ma'ana al'akar annahu yamutu maitatul jahiliya ɗin nan, sai ce li anna ahlal jahiliya laysa lahum imamun wa laysa lahum amir. Yace su jahiliya ba su da liman, ba su da jagora, sai dai suna bal lahum ru'asa, shugabanni suke da shi. Wa zuwa ma yanzu ka fito ka zo ka ce ba Tinubu ba ne shugaban Najeriya, kai ne, ko ka kira wani, wallahi aka dabke ka sai dai uwarka ta aiho ni. Ai su ba za ka musu taurin kai ka wuce ba. Malamin addini ko shugaba da ya taimake ka ya zo ya ja ka, ka zo ka ce wai bai isa ba, to wannan shine kake cikin damuwa. To daga ƙarshe abin da zan faɗa in kawo hujjojin shine sunan wannan littafi, kun garshi, Sahihu Muslim bi sharhin Nawawi, Sahihu Muslim mujalladi na 6, kun gan shi, kun gan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana magana akan da'a. Abu Hurairah ya kawo hadisin, hadisi na 1842 a shafi na 441, babi na 10.
Babi na 10, shafi na 441, hadisi na 1842 a cikin Sahihu Muslim. Yace da ya kawo sai yace fasami'tuhu, naji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ji Aba Huraira, yuhaddisu anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, yace ni naji Aba Huraira yana bada labari game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda kala yace manzon Allah yace kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya'u, su bani Isra'ila sun kasance annabawa ne jagororinsu na mulki, jagororinsu a shugabanci, annabin da aka turo shi ne. Manzo Allah ce kullama halaka nabiyun khalafahu nabiyun, duk lokacin da wani annabi ya bar duniya ya rasu, sai wani annabi ya biyo bayansa. Su bani Isra'ila aka suke. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innahu, yadda sha'anin yake, ni la nabiyya ba'adi, babu annabi bayana. Sadaqa rasulul karim. Yace wa satakunu khulafa'u takthuru, sai dai za a yi kalifofi da yawa, wannan ya zo, wannan ya sauka, har wannan ya zo, wani ya sauka. Sai wani sahabi ya tashi, Abu Dharr al-Ghifari. Da ya tashi daga cikin su yayi magana da yawun sahabbai, suka ce, yace har a zo a yi wani shugaba na jagora na addini, wani zo su ce bai cancanta ba, su tsige shi su sa wani. Sai sahabbai suka ce fa ma za ta'muruna, to da me zaka umurce mu ko bayan baka da rai, idan ga shugaban mu suka ce a cire shi su sa wani, to da me kake umurtar mu? Kala, sai manzo Allah ya ce fu bi bai'atil awwal fal awwal fa innaha bai'atu sahiha. Fu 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 ɗin nan da Annabi ya ce fu, ku cika bi bai'atil awwal, da mubaya'an ku na shugaban ku da farko a cikin Izala, a Sheikh Ismail, ku cika shi. Fal awwal fal awwal, na farkon da na farkon ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ce fa innaha bai'atu sahiha, wannan ita ce mubaya'a ingantacciya. Duk wanda ya zo aka ce ga shugaba, wai suka ce sun cire shi sun yi nasu, to ta banza ce, ta ƙarya ce. Duk wani shugaba a Izala boge ne, in dai ba wanda yake da'a wa national headquarters Jos ba a Izala, wallahi boge ne. In kuma shi ya zo ya ce wallahi tallahi shugabansa mai gidansa na Izala na gudanarwan, shugabansa na malamai, wallahi gaskiya ne, ya faɗi haka in bai cuta ba, ya faɗa kamar yadda ni na faɗa, kuma biya ya faɗi haka ko a yi tsinuwa ba zai iya bai ya faɗa mana. Kuma wannan hadisi ba Annabi ne ya faɗa ba. To jama'a, idan mutum ya zo ya ce aka ci tawaye baki a musulunci, sai ce iya da kyau, bai karanta hadisin Annabi ba? To wanda ya karanta hadisin Annabi ba, tawaye ba kyau, sai ce yana da kyau. Amma aka ce tawaye ba kyau ba shugaba ya ce ya, amma in ya ce yana da kyau to kafiri ne. In kai shakkun kafircin sa ma, kai ma kafiri ne. Dan ga hadisi da wannan ne muka riƙe mu da wannan lokacin da suka yi tawaye, shi khalifa ne yanzu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, a Sheikh Said Hassan Jingir, Allah ji kansa. Lokacin da suka yi tawaye, manyan malamai da aka san su a ƙasa suka jagoranci, suka riƙe, ba su da yawa. Na farko dai shi khalifa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, su suka tsaya suka goyi bayan Sheikh Ismail Idris. Na biyu a Sheikh Said Hassan Jingir, Allah ji kansa. Na uku a Sheikh Adam Ibrahim Mai Shafi, Allah ji kansa. Na huɗu a Sheikh Abbas Isa Lauya, Allah ka ji kansa. To waɗannan su ne malamai. Sai na biyar wanda ya fito shi yana aikin soja, bai tawaye ba, shine Colonel Adamu Girbo, Allah ya saka mu da alkhairi. Waɗannan su ne malamai biyar shahararru da aka san su a Izala ba su yi tawaye ba, su ne. Duk sauran malaman sun yi tawaye. A'a, shi ba mai wa'azi bane. Yawwa, ai wanda suka ce sun kora, tunda ka tunashe ni, da suka zo suka yi mitin din, suka ce daraktan agaji Alhaji Isa Waziri ba zai ba da haɗin kai a cire Sheikh Ismail Idris ba, don shi ba ɗan tawaye ba ne. Sai suka ɗauki mataimakin shi wannan, sai suka ce sun kori Sheikh Ismail Idris. Sun kaga aka ce ƙwarya za a iya ninkawa, kasko fa in ya fashe ba shikenan ba. To sun san abin da ƴan tawaye suka tsara na haɗari, ce suka ce kasko, ba su ce ƙwarya ba. To waɗannan su ne malamai. Sai sauran maluman nan yanzu ga su nan, shugabannin malaman jihohi, kamar shugaban malaman jihar Bauchi, kamar ga su nan dai birjik, wanda Allah ya taso da su. Lokacin suna nan malamai ne, kuma kowane ya bada gudunmuwarsa a jiharsa.
Man Salu Suleiman Ningi gudu ma da mai bayar ba kaɗan ba, Allah ya saka mada alkhairi. Da sauran maluma, Allah ya ƙara masa lafiya. Haka suka tsaya kowanne a jihar sa yana aiki. Allah ya ɗaga darajarsu, su kuma yana Allah ya kwantar da su. To saboda haka wannan jama'a kusan illar tawaye. Ce bara a kira su tawaye, ai tawaye ce, sunan su kenan na yanka. Kuma in mutum ya ce yana da kyau abin da suka yi Sheikh Ismail, duk wani shugaba ba malam ba, ya zo ya kira ku, ya zo ya ce to na yi kaza, ku zo, ka zo ka ce a yanzu bari mu tsige shi, ko a duniya ce ba addini ba, to ka yi haram. In kuma ka ce ya halatta, ka yi kafirci. Ba a yadda a musulunci a cire shugaba ba, ba a yadda ba. Kullum na faɗa a nan, limanci yake yi sai je sha giya. Ka duba at-tarbiyatu ala manhaj ahli sunna wal jama'a, yadda ya kawo hujja, ya ce aya zamanin sai na Usman, ya kira sunansa, an zo an mantar da ni ne, amma na littafin na nuna ɗalibai a zaure, na ce kun ga hujjan suka kawo. Ya ce ya sha giya, sai na Usman aka kawo masa ƙara, limami ya sha giya, an yi sallan asuba raka'a biyu, sai ce bare ya ƙara biyu. Suka gane ya sha giya, suka kai shi ƙara gun sai na Usman, babu wanda ya sani a masallacin sai su manyan masu hankali. Sai na Usman ya ce to kar ka sake ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa ba zan sake ba. Sai na Ali ya ce kamar bulala, ya ce to ai in masa bulala aikin da dattawan suka yi ya faɗi, in aka masa bulala an hukunta shi, za a cire shi kenan, kuma cire shi za a raba musulmi biyu, kuma sai an samu matsala. In aka yi tawaye, wasu suka ware suna son shugaban, wasu ba sa son sa, za a kai kalman ana jefa kalmar ridda, a jefa ana kalman kafirci, a za a dawa mai tsanani. Ga littafin kuma duk an yi shi. Suwaye suka jawo? 'Yan tawayen Izala. Da ba su yi tawaye ba, da haka bai faru ba. Mu yara waɗannan matasa da kuke ta zage-zage, ko abin tausayi ne, Allah shirye ku. Ba ku san menene illar tawaye ba. Ku dai kawai kun taso ne, duk yaro ɗan shekara 40 wallahi bai san tawaye ba. A to an yi shi ne a 91, daga 91 zuwa yanzu shekara 35. Dan a irgen musulunci 35 ne har da watanni, a irgen boko 34. To yana ɗan shekara 40 zai sani? Me zai sani? Ɗan shekara 40 aka ce shekara 35 a shekarunsa nawa za a samu? Ɗan shekara 5 ya san me ake yi? Bai sani ba. Wanda zai san maka illar tawaye, aƙalla illar ta ya ɗan fara sani, shine ɗan shekara 52 zuwa da uku. A ce an yi tawaye iya da shekara kaman 20, ko ba haka ba ne? Iya da shekara 20, ɗan shekara 55 to zai ce ya san illar tawaye. Amma ɗan shekara 45 bai santa ba. Shi ya taso ne kawai ya ga ana cewa ai Izala an rabu gida biyu, ya zaɓi inda yake so kawai shi kenan, dan bai sani ba. To wannan shine hujjojinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta yin tawaye. Duk wanda suka yi tawayen nan suka gudu rabuwar Izala, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa sun aikata haram. Kuma wanda ya ce sun daidai ya karanta hadisin Annabi, wanda ya karanta hadisin Annabi kuma kafiri ne. Saboda haka sun yi laifi, babban laifi ko a siyasance. Duba abin da suka yi a PDP, ‘yan fati ma na fati su fi ku hankali. Da suka zo suka zauna, ba su ce sun kori shugaban PDP ba, sai suka rinka fita suka kafa nasu. To da haka kuka yi ‘yan tawaye a Izala, ai da mun zauna lafiya. Duk wanda ya ce shi salaf ne, wallahi ya zo tarihin Izala sai ya ce Sheikh Ismail Idris. Abinda muka saba da su furu'a. Me furu'a? Mu muna fatawa ne a Izala da Malikiya, su kuma suna ɗaukowa su ce kowane mazhaba in yayi za su yi, ko ba haka ba ne? Amma dai ba sa sukan national headquarters, ba sa sukan Sheikh Ismail Idris, ba sa sukan shugabannin Sheikh Muhammad Sani a Jingir, wanda suka zo da su kenan. Amma dan tawaye, ka duba yaron nan ya je Katsina yana haka, shi ba sifa ba, kamar dorina, suna masa kuwa, suna ma dariya, wai kai da kake cewa kaza, to ina addinin ka yake a nan? Haka ne malinta? Ka ɗauko littafi makana na ɗauko ka nuna, ka yi awa guda kana surutu, ba aya ba hadisi. Ni ban ka maka aya ba, ban ka maka hadisi, ban daga maka littafi, kai ka yaka mana bai da shi ai, wallahi ba zai iya ba. Ina masallacinsa? Ka je gidan da nake kai kallo, wallahi tallahi har daga ƙasar waje an zo, daga Nijar ana zuwa gunmu. Sai mutum ya zo ya ce malam, kullun ne wayewan garin Allah sai an mana waya.
Malam, za mu zo karatu. Ce to yanzu damuwa ne, kullun ne. Duk jihohin Najeriya nan babu inda ba sa zuwa wajenmu. Yanzu haka gidanmu kama musu haya su dinga karatu, wasu sun yi sun gama, wasu suna nan. Jihar kaza, jihar kaza, kai na naka babu, bai da zaure, bai da yake karantarwa, sai yawon maula. Je gidan ministoci wannan, aje gidan gwamnati nan, aje nan, aje nan, shikenan. Da haka addini zai ci gaba? Wani littafi ne ka karantar? Allah ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ɗaukakar da ya samu bayan rasuwarsa ya fi yana da rai, don wasu yaran ba san shi ba sai bayan rasuwarsa. Ga mala ya shugaba ce bai san shi ba. Ya fassara Arba'una Hadis, ya fassara Riyadu Salihina, ya fassara Kitabut Tauhid, ga tafsirinsa yana yawo. Kai in ka mutu ka mutu kenan. Wallahi ran da ya mutu, to me zaka ji wannan ihu da yake yi? Ka duba ba, ka duba ba, mutumi wani ya sako posin cap yace in kana ganin shegen makaryaci, shegen makaryaci, ka samu wane ka gama. Ko ba kai ke faɗa ba? Sai ya ɗauko gashi wai wata mata ta je Kaba. To wannan kalma in ka ɗauko ta kawai zai iya hallaka shi. Yaushe za a ce musulma ta je aikin hajji wai bata ga Kaba ba? Ko ba sa shi ba? Gashi yana magana sa shi. Wai da haka ne addini? Sai ka ce bugagge. To Allah ya shirye su. To da haka wannan ihun da kake kana shirme ne, Allah ka tausaya mana. Wannan hujjoji ga su, ka je ka gani. Saboda haka duk wanda ya kareta su ya hallaka. Allah ka tsare mu. Abin da muka faɗa dai Allah ka ba mu.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.